Adamu Bura Potiskum, barka da shigowa wannan zauren.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barka dai Malam Nasiru.
Yi mana bayanin ra'ayinka kan waɗanda za su yi takara in Allah ya yarda na zaɓen 2023.
To, da farko dai ina godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala mai komai mai komai mai kowa. Kuma a kodayaushe cikin ikon Allah muna addu'ar abubuwan da suka fi alkhairi a rayuwa ta duniya da kuma shi kansa shugabanci. Wato Man Nasiru, alhamdulillahi, kamar shi Honorable Alhaji Mai Mala Buni, gwamnan jihar Yobe kuma shugaban riƙo na jam'iyyar APC. Man Nasiru, kowa ya ga irin rawar da ya taka lokacin da ya zo ya karɓi jam'iyya. Kowa ya ga irin ƙoƙarin da ya yi, kowa ya ga irin yanda ya ɗaura jam'iyyar APC a kan layi ta zauna daidai. Duk da ma dai babu jam'iyya especially mai ƙarfi kamar irin APC yadda ta cika sosai, ta cika, ta cika, ta cika sosai. A ce ba za a iya ɗan samun matsala ɗaya biyu ba, duk da amma abu ne na gida kuma za a iya daidaitawa in sha Allah, kuma ana kan daidaitawa. Wanda ma yanzu ba matsala in Allah da abu da dama an wuce gurinsu, an wuce gurin kuma abu suna tafiya daidai yadda ya kamata. To, mu dai na farko Man Nasiru, muna kiraye-kiraye, akwai ƙungiyoyi daban-daban wanda suke ƙarƙashin jam'iyyar APC. Akwai kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu. Akwai kuma ƙungiyoyi na ɗalibai na high institution da dama wanda mutane suna, wanda suke ƙoƙarin, suke addu'a kuma suke kiraye-kiraye da in har ta tabbata an kai takara kudu na shugabancin Najeriya a 2023, to ya kamata a ce a arewa maso gabar, wato North East, ya kamata a ce an ba mu takarar mataimakin shugaban ƙasa a 2023. Duk da ba rabonmu da mu samu babban mukami a tun da aka dawo dimokuraɗiyya 1999, wanda mai girma Alhaji Atiku Abubakar ya yi mataimakin shugaban ƙasa na shi Olusegun Obasanjo na shekara 8. So tun daga wannan lokacin ba mu taɓa samun kujerar da ta kai wannan ƙarfi ba. Ba mu taɓa samu ba wanda ta kai wannan girma. In za mu duba Man Nasiru, Allah ji ƙan shi tsohon shugaban ƙasanmu, His Excellency Alhaji Umaru Musa Yar'adua, wanda yana kan kujerar mulki Allah Ubangiji ya karɓi rayuwarsa. Muna fatan kuma Allah gafarta masa. Ɗan Katsina ne, da Katsina ya fito ya yi shugabanci. Still shi kansa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi ma ya fito daga North West, wato zan ce the same state ma da shi marigayi Umaru Musa Yar'adua. Wannan shi ne muke kira da babban murya da kuma magoya baya da dama wanda suke cikin jam'iyyar APC da cewa ya kamata mu North East a ba mu mataimakin shugaban ƙasa, especially shi mai girma His Excellency Honorable Mai Mala Buni, saboda irin yanda Ya taka rawar gani a muƙaminsa na gwamna da kuma riƙo da ya yi na jam'iyya. Kowa ya ga abin da Mai Mala ya yi a ƙasar nan. Mai Mala ya gyara jam'iyyar nan yadda ya kamata, kuma babu wasu sauran ƙananan ƙananan matsaloli, duk da mun san ba za a rasa ba, amma minor ne, kuma duka insha Allahu za a daidaita shi. So shi ne muke kira da a ba wa Mai Mala mataimakin shugaban ƙasa a 2023, a sake kawo aikin alkhairi a North East da Arewa da ƙasa baki ɗaya, a ƙara kawo aikin ci gaba. Kowa ga irin ayyukan da ya yi a matsayinsa na gwamna a jiha, ba ma wai mataimakin shugaban ƙasa ba. So duk wanda zai yi irin ayyukan da Mai Mala ya yi a jiha, idan aka ce yau Allah ba shi kujerar da tafi wannan, so muna da tabbacin cewa insha Allahu Rabbi ba ma North East kaɗai ba, za a samu ci gaba da dama ta kowane ɓangare, saboda shi ba mutum ne wanda yake da ƙabilanci ba, kuma mutum ne wanda kowa nasa. So mu dai muna addu'a Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah kuma ya mana jagora, ya yi riƙo da hannunsa. Wannan abu da muka sa a gaba, Allah Ubangiji ya ba mu nasara. Tunda Malam Nasiru, ka ji, mutum ya kula da abin da mutane suke so. Ina ganin kamar tun da Mai Mala ya zama gwamna, yana ɗaya daga cikin wanda ya ƙaro martabar gwamnatin, ya ƙara wa Yobe suna a ƙasar nan, wanda yanzu shine tauraronsa yake tashi, shine wanda a yanzu a ko'ina ake maganarsa, kuma za ka samu duka abubuwan da ake Malam Nasiru na magana na alkhairi ne, na ci gaba ne, babu abin da ya fi wannan. Mai Mala ya ja mana martaba, ya jawo mana mutunci, ba abin da za mu ce sai dai godiya ga Allah. Allah ya shi kuma shi mutum ne wanda yake da biyayya. Babu wanda bai kai shi ba ma yana iya ba shi shawara ya ɗauka, balle wanda ya fi shi. Yanzu kamar shi mai girma Sanata Bukar Abba Ibrahim, kowa ya ga irin yanda mu'amalarsu yake tsakaninsa da shi da mai girma gwamna na shawarwari da kuma kawo abin da zai taimaki mutane a siyasance, a gwamnatance, wanda kullum Sanata Bukar Abba Ibrahim yana alfahari da Mai Mala Buni, kuma yana nan yana ci gaba daga duk abin da ya kamata ya yi akan Mai Mala Buni, zai ci gaba da yi, yana tare da shi 100%, kuma akwai amana mai ƙarfi tsakaninsa da shi. So alhamdulillahi, dama shugabanni in suka haɗa kai shine komai yake tafiya daidai. Shugabanni in suka haɗa kai shine aiki yake yiwuwa. Shugabanni in suka haɗa kai shine komai yake zama daidai, ba son zuciya, ba son kai, ba wani ƙorafi ko wani abu. Bana tunanin akwai wanda za a ba shi kujera kamar irin na Mai Mala, wani ma ya ajiye yana wani ƙorafi, saboda adalci da kyautatawa da sanin ya kamata da dukkan abin da ya dace. So mu muna addu'a Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi. Amma ƙungiyoyi ƙungiyoyi da dama suna nan suna ta kiraye-kiraye a kan shi mai girma gwamna, a kan shi mai girma Sanata Bukar Abba Ibrahim. Sannan shi yanzu in za mu duba kamar Alhaji Babe Eji, Alhaji Babe Umar, wato ɗan masanin Gujiba, hakimin Wagir, irin gudunmawa da yake bayarwa tun yana jiha, yana accountant general, yana deputy accountant general, har ya zo accountant general, har ya zo Abuja, ya zama ma'aikaci, yana aiki, yana ba da gudunmawa 100% a mai girma gwamna ta fuskar ɗaukan nauyin malamai, a ringa nauyin malamai wajen yin addu'o'i don jihar ta ci, don a ƙara samun ci gaba, a ƙara samun kuma ci gaba a ƙasa.
Kuma Mai Mala, abubuwan da Allah ya ɗaura masa wannan nauyin, Allah Ubangiji ya sa ya sauke dukkan wannan nauyi da Allah ya ɗaura masa. So ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah da kuma mutanen da suke ba shi goyon baya 100% a koyaushe, suke ƙara mar ƙarfin gwiwa a koyaushe. Ɗan masanin Gujba, Ali Babe Umar, kowa ya ga irin ƙoƙari da abubuwa da yake yi, yake tarewa a kan shi mai girma gwamna Mai Mala Buni. Ba abin da za mu ce mar sai dai mu gode masa. Allah Ubangiji ya ci gaba da taimakonsa. Dama tun ma yana jiha yana aiki, kullum a cikin aikin alkhairi yake, kullum a cikin taimako yake. So alhamdulillah, yanzu lokaci ya yi, in Allah ya yarda Mai Mala Buni zai zama mataimakin shugaban ƙasa da yardar Allah. Su Sanata Bukar Abba Ibrahim za su ci gaba da ba da shawara, dattawanmu za su ci gaba da ba da shawara, 'yan matasanmu za su ci gaba da addu'a, malamanmu za su ci gaba da ba da shawara, malamanmu za su ci gaba da addu'o'i na samun zaman lafiya da kuma addu'ar Allah Ubangiji ya ƙara wa tattalin arzikinmu albarka na Najeriya, wanda za a yi ƙoƙari a samu mutane su samu abin yi. Ko ta'addancin nan da ake gani mana su rashin abin yi da shi yake kawo. So alhamdulillah, in Allah yadda aka irin wayannan abubuwan, da ikon Allah insha Allah za a samu ci gaba, kuma za a samu sauƙi a rayuwa, kuma komai zai tafi daidai da ikon Allah. Ba wanda za ka ji ya ce Mai Mala yana faɗa da shi, ba shi da wannan lokacin. Ba wanda za ka ce ya ce za a yau Mai Mala ya ci mai mutunci, babu wannan. So yanzu irin Abba Goje shi ma yana ƙoƙari sosai wajen taimakawa wajen addu'a a kan shi mai girma gwamna, da kuma taimakawa a aljihunsa da ƙarfinsa da kuma a lokacinsa da yake ba da gudunmawa sosai a shi kansa mai girma gwamna Mai Mala Buni. So irin wayannan mutanen ba abin da za mu ce sai dai Allah saka musu da alkhairi. Allah Ubangiji kuma ya ba mu nasara, Allah ba mu nasara, Allah sa kuma mu dace. Abin da muka sa a gabanmu Allah sa mu dace duniya da lahira. Kuma duk mai ƙaunar Mai Mala Buni da Allah ba magana zai yi ba, addu'a za a masa. In Allah ya yarda Mai Mala da ikon Allah zai iya zama mataimakin shugaban ƙasa, ko tantama ba na yi insha Allah.
To Adamu, a ƙarshe wannan dama al'amari kusan za a iya cewa tsakanin kudu da arewa ne. Wato duk ya nuna dai ƙarfi a nazarinka na yiwuwar tikitin shugaban ƙasa dai zai iya komawa kudu ƙarƙashin jam'iyyar APC.
Eh, wannan gaskiya ne wannan su dai wannan maganan gaskiya akwai ƙarfi sosai a tikitin shugaban ƙasa ya zo daga kudu. Wannan maganan yana da muhimmanci, yana da ƙarfin gaske, yana da ƙarfi sosai. Akwai manya-manyan mutane wanda na sassaurari zantawarsu da suka yi, kowa yana supporting a ba wa kudu. So amma mu ba za mu ce komai ba, muna dai addu'ar Allah mana zaɓi mafi alkhairi. In ya je kudu Mai Mala Buni ya zama vice president, wannan shine fatanmu, wannan shine addu'armu, kuma za mu ci gaba da addu'a, za mu ci gaba da sawa a ci gaba da addu'a insha Allah. In Allah ya yarda komai zai tafi daidai. Mai Mala Buni in Allah ya yarda sai ya zo ya zama kan ɗaki sai an taru.
Shikenan, zan ta musamman da Adamu Bura Potiskum. Adamu, mun gode ƙwarai.
Na gode ƙwarai da gaske wannan su.